Tabbas, wallahi, ƙasarmu muna ɗaya daga cikin mawadatan yankinmu, amma yanzu mun koma ba mu da komi sai Allah. Yan uwa musulmi, an faɗa mana duk duka bai wuce sati
Yanzu muna tare da mutanen wani gari can cikin Zamfara da aka ce Banga. Banga garuruwa ne sun tashi. Akwai ɗan daji, akwai ɗan Jibdago, Jimrawa, akwai ɗan kaɗe ko Dogon Kaɗe. Garuruwa na sun tashi waɗanda gaba ɗaya. Yanzu muna tare da waɗanda suke mutanen Banga ne can cikin ainihin Zamfara, yankin Ƙaura, inda kuka ji ana labarin cewa an yanke mutum 35, yankan rago aka yi masu. Limamin su yana nan. Malam, bismillah, ku ji limamin, ku dubi limamin garin. Cikin waɗanda aka yanke, ɗaya biyar nashi an ka yanke, ɗaya biyar nashi an ka yanke. Wannan da wannan kowane su babu, wancan an yanke mai wa, wanga an yanke mai ɗa. Sannan garin, kun sani da an kai ma garin, 'yan ta'adda kwano suka hau sama duk sun ka kware kwanan garin. Sannan duk abincin da garin sun kunna mai wuta. Kamar dai da kasan an zo garin kafurai an kai musu yaƙi, an ci gari, a ɓalle kwano, a ƙone duk abin da aka samu. Wannan bala'i ba ƙaramin bala'i ne muke cikin shi ba. To yanzu waɗanda a cikin wagga matsalar sai an ce musu ku yi tanadin bindiga. Malam Murtala ce ka sai da rabin gidanka, in gidanka babba ne, ka sai da rabi, ka sai bindiga, ka zauna cikin rabi. To da a zo a yanzu su garin nasu me amfani ne gare su? Babu wanda adda gida yanzu, ba su koma garin wa. Garin wa ba su koma ciki ne. Ku yi haƙuri. Yanzu kun ga limamin. Liman, kana ɗaya mun ɗan bayani kaɗan game da matsalar. Kun duk da gani bai yi sosai akan wagga matsalar ce, ba wani abu ba.
Masha Allah. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Tabbas, wanda imamu ya faɗi ya ma rage, don ana faɗi abin bai sauraruwa. Duk wani nau'i wanda ake wa bawa shi walakanta a dan gidan duniya mun gani shi. Daidai da shekara mu 13 muna cikin wanga bala'i. Tabbas, wallahi, ƙasar mu muna ɗaya daga cikin mawadatan yankin mu, amma yanzu mun koma ba mu da komi sai Allah. Yan uwa musulmi, an faɗa mana duk duka bai wuce sati 2 ba, ƙarfe 2 na dare suka faɗa mana. Sai dai ka je kawai ana ta ƙuna gidaje, in kan rugo da gudu ga masu kashi da bindiga. Ƙarshe suka tattara al'umma, suka ɗauki mutum 53, kuma suka yaudari al'umma, suka ce a biya su kuɗin fansa. Duk ƙoƙarin da aka yi an yi, kuma sun anshi miliyan 30, suka ce sai an ƙaro 20, aka ƙara 20, suka anshi miliyan 50. Ƙarshe suka sako mutum 18, 18 su suka sako, sauran 35 sai suka umarci suka jera su tamkar dabbobi. Kai ka an shuƙa ka yanke ɗan uwanka, wannan shi an shuƙa shi yanke ɗan uwa ne, wannan shi an shuƙa shi yanke ɗan uwa ne, haka suka tafi. Sai ƙarshe mutum huɗu Allah ya ba zarontaka ciki, suka ce sai dai ƙiyama ta tsaya, in dai har sai mun yanke wani to ƙiyama ta tsaya yanzu. Suka ɗaga bindiga suka harbe waɗannan bayan Allah. Ina ɗaya daga cikin limamai na jihar Zamfara, ni an liman Muhammadu Sani na garin Banga.
Bayan sai mu daga bala'i suka zo gidana, shinkafa buhu 86 na shan sherar da nake so in sai da in sai taki, in sai maganin heshi. Yan uwa musulmi duka suka banka mashi wuta. Suturan nan ma wallahi je aka ba mu ita sadaka muka samu. Shine muke neman taimako ga duk wanda na girma doka Allah kore ba. Muna buƙatar abinci, sadaka, abinda duk ya sauka, don Allah ku taimaka mana saboda girman Allah fi sabilillah.
Yanzu ku dubi nan Dange, an ce da hanya kana ganin masu gudun hijira ga sunan da ɗiya da mata da yara suna yawa garin Dange. Abin ba wai wuri guda bane ba. Waɗanda shugabanni, in ba ku iya mulkin ga, ya kamata ku aje shi. To wai an in dai ya kasance haka, to wani a amfanin gwamnati in abu ya zama haka? Ina amfanin gwamnati? A zo a tadda gari gaba ɗai, a kama mutane a yanka guda-guda, yanki mutum 35 cikin gari guda. Wanga bawan Allah ɗaya ne guda biyar duk an yanke. Kun san haka nan bara ya kai shekara sadda an ka je cikin garin abin nan, Mada, an ka yanke limamin garin Mada, Mala Hassan. Mala Hassan cikin garin Mada, bayan sun kwashi mutane suka yanke limamin. To wannan gairin bala'i ina za ana da shi? Yanzu haka za mu zama, haka kuka so mu zauna a yi ta biyan mu ana kashewa? Bukatar da kuka yi da mu kenan. Wanga tashin hankali, ku duba hatun da lokacin Jonathan ya zo lokacin Buhari, gashi lokacin Tinubu, gashi na abin ya ƙi ya ƙi, kuma abin kullum kamar karuwa yake. Wanga abin ya ba siyasa bace ba, musiba ce kawai.
Ƙasashen musulmi dai.
Ai inda musulunci yake anan abin yake kamari yayi. Ba arewa ce ba, ita ce aka so a kare. Ba su komi. Sannan ana magana manyan arewa hakattin banza na, ba manya ba ne. Arewa ba ta da kowa.